A nan kuma gwamnan jihar Filato ya bayyana cewar ziyarar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai jihar alama ce ta nuna haɗin kai da kuma sadaukarwa ga Najeriya. Shugaba Tinubu ya kai ziyara jihar Filato ne a ranar Asabar domin halartar jana'izar mahaifiyar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Goshwe Yilwatda. Gwamnan jihar ya ce ziyarar da shugaban ƙasar ya kai alama ce ta nuna cewar yana da kishi da ƙaunar 'yan ƙasar da kuma son haɗin kai. Haka kuma girmamawa ce da mutuntawa ya sa ya kai ziyarar. Gwamnan ya kuma yaba wa shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da shugaban majalisar wakilai ta ƙasa Tajudeen Abbas da mambobin majalisar da ma muƙarraban gwamnatin tarayya da suka yi rakiyar shugaban ƙasar zuwa jihar. Haka kuma ya ce za su zuba idanu domin sake tarbar shugaban don shaida yadda tsarin ayyuka, wato don shaida tsarin yadda ayyuka suka gudana ƙarƙashin shirin nan na shugaban ƙasa na sauya, wato sabunta fata. Shugaba Tinubu ya kai ziyarar ne domin halartar jana'izar mahaifiyar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Nentawe Goshwe Yilwatda, sannan ya gana da masu ruwa da tsaki har ma da malamai a jihar Filato.